Ilaha illallah, la ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Karibu, ka ji tsoro, Allahu na kallon ka.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Ka haɗa baki ne fa don ku karya Jabaru.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Bayan rasuwan kaninka mai suna Aliyu, ka samu saɓani tsakaninka da Jabar.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Daga nan ka fara samu matsala da Jabaru, sai ka hada baki da makiyan Jabaru.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Malam Abdul Jabbar ya ce ka yi rantsuwa kaman baka da hannu cikin mutuwan Aliyu.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Malam Aliyu Hawas guba ka bashi, shi sa Abdul Jabbar ya ce a yi rantsuwa.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Malam Karibullahi sai ya mai da martani, ya ce a bar ma Allah mutuwan Malam Aliyu.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Malam Abdul Jabbar ya ce ba barin shi, tunda guba ka bashi, ya ce ya zama ajali.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Wannan shi ne matsala tsakanin Abdul Jabbar da babba yayan shi nan mai suna Karibu.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Da makiyan Malam Jabbar suka tashi yin sharri, sun kai ziyara ne wurin wannan Karibu domin su hada baki su karya Jabaru.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Daga nan suka yanyanke karatun Abdul Jabbar, wai ya zage Annabi mu Muhammad.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Allah, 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 kai ne muntakimu, ka kakkara makiyan Malam Abdul Jabaru.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Ni ne naku ne mai suna Fuadu, nake faɗin gaskiya cikin wannan lamari.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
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 Mun gode Allah sarki da muka faɗi gaskiya.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Kuna sauraron mon Qibla FM, suna na Fuad Umar. Nan muna faɗin gaskiya ne. Tarihi kenan, ni na rubuta kasidan nan, ni kuma na karanta kasidan, murya na kuka jin nan. Na nanata abin da yake ya faru cikin tarihi, wanda in ka sauraro da kunni na basira ka gane asalin wasu matsaloli tun farko har yanda aka jawo maganan, aka zo aka hada kai kan wani bawan Allah aka ce ya zage Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Alhali tarihin bai nuna haka nan ba, bai nuna haka nan ba. Shi yasa mun summarize muku wannan tarihin nan, ku ji da kyau ku gane asalin maganan. Sheikh Abdul Jabbar da Sheikh Karibullah yaya da kani ne. Karibullah shine babba, Abdul Jabbar shine ƙarami. Ubansu ɗaya, ummansu daban-daban, mahaifinsu daban, mahaifinsu ɗaya. To bayan mahaifinsu Sheikh Dr. Abdul Jabbar, Sheikh Nasiru Kabara, mahaifin Sheikh Abdul Jabbar da Sheikh Karibullah kenan. Bayan ya rasu, sai wato aka maida Karibu khalifa. Tarihi kenan. Tarihi kuma ana ka samu versions daban-daban. Ka ce kana da wani version ne, bismillah, Cable FM muna jira. Wannan halifan da aka nada mishi, in ka duba tarihin nan, yana look kamar yana son kowa ya bow to him, ya sallama mishi. Shine yaya baba ko manku daban-daban ma ko da ku sallama, ko kana da wani karatu, wani almajirai ne, ka ajiye shi gefe ka zo ka gurfa na gaban shi. To Sheikh Dr. Abdul Jabbar kuma shi zamana mutum ne mai farin jini, yana da kuma almajirai masu yawa, sa'annan kuma yana rubutu littattafai daban-daban over 30, kuma rubutun kuma yana binciken hadisai, ya yi rubutu kuma akan wannan hadisan. Kamar da nike fada, ba masumi ba ne, shi yasa baka samun shi 100% perfect. To Sheikh Karibullah da Sheikh Abdul Jabbar suna da wani brother kuma ana kiran shi Sheikh Ali, wato Aliyul Hawas. Shi Aliyul Hawas yana nan kani, wato yayan Sheikh Abdul Jabbar ne, kanin kuma Sheikh Karibu ne. Amma tsakanin shi marigayin nan da Karibu ya abu ya zo ya yi zafi tsakaninsu. According to sources kuma, ya yi zafi domin shi marigayin ya join up, ya kasance yana ɓangaren Sheikh Dr. Abdul Jabbar. To shi wannan marigaye kafin ya rasu kuma, an samu wanda suka kama shi hanya, suka mishi duka, suka yayyaga mishi riga. Wato a bincike ya nuna ya kai kara. Wannan sources suka ce ranar da ya kai kara, ya kai shi wurin 'yan sanda na farko, ya gaya musu kaman wasu yaran Karibu sun buga shi, su mishi duka, sun ji mishi ciwo, amma wani abu ya same shi, wayayen shi ne. To wannan kuma waɗanda suka shaida wannan magana gaskiya, wai wannan magana ya girgiza marigayin, ya firgitar da shi. Bayan ya kare wurin 'yan sandan kuma, wai sai tafi wurin Sarkin Kano. Sarkin Kano wannan lokaci, wato Mai Martaba Ado Bayero, ya je gaya mishi kaman ga abin da yake an yi mishi, ya kai mishi kara a matsayin baba, domin Sarkin Kano shi baba ne, uba ne na kowa. Sai kai mishi kare, je gaya mishi abin da aka mishi. Ya bar wurin nan, ana nana nan cikin tafiya, sai shi marigayin ya kwanta da ciwo. Ana wahala, ana fama a gane shin me ya same shi, me ke samun Malam Aliyul Hawas. Ana kai kawowa, abin ya zo tsanani, aka kai shi hospital. Da aka kai shi hospital, shaka admit shuri. Doktoci suna kallon shi, suna mishi bincike, ga bakin shi kufa na fitowa bakin shi, kufa yadda kai yankan baki, wani abu na fitowa yana ta zubowa bakin shi. Sheikh Abdul Jabbar yana wuni yana tambayan menene menene. Aka ce ma Sheikh Abdul Jabbar ana neman kudade, wato dubbai a cikin dollars. Ya ce a yi kowane abu za a yi, shi ya biya, a duba wato yayan shi, a mishi jinya yadda ya kamata, shi ya biya, ya biya. History kenan. Ya ce ya biya.
Domin wannan lokaci na bai da daman lokacin wani magana wa a rage mishi ya yawa, a'a, wai ya biya, domin yana son lafiyan brother shi. Doktoci da suka bincike suka gama Sheikh Abdul Jabbar da sauran mutanen da ke wurin, suka gaya musu kaman guba aka ba wato Sheikh Aliyu Hawas ya ci, shi yake kwance da shi nan, ciwon guba ne. To daga nan aka yi ƙoƙari gwargwado, Malam Aliyu Hawas sai ya koma gidan gaskiya Darussalam. Da ya koma gidan gaskiya Darussalam, sai Sheikh Abdul Jabbar da yake ya san tarihi, ya san tsakanin shi da shi marigayen da waɗanda zafi ke tsakaninsu, sai Sheikh Abdul Jabbar ya ce ya dace tun da guba aka bashi a yi mubahala, a yi rantsuwa, wanda ya ba da guban nan Ubangiji ya kama mai shi, ya kama mai shi kuma ya kakkara mai shi. To wannan wato goron gayyata, Sheikh Abdul Jabbar ya ce da shi kanshi cikin shi kuma ya yi mubahalan nan, domin siblings ne, yana tare da shi kuma wato ya san su da wake da zafi, bai so a ce wani kai kada zo ka yi, ballantana a ce kaman me yasa ka ce wani shi kadi. Amma Sheikh Abdul Jabbar ya ce shi kuma da kanshi su zo shi da su duka su yi mai mubahalan nan, wanda ke da hannu cikin guban da aka ba kanin shi, domin ya tara wasu tabbas manya-manya. Sheikh Abdul Jabbar ya ce in ana so a kai shi kotu kan wannan maganan nan. To tarihi ya nuna kamar ba wanda ya kuskura ya je fitine shi game da wannan maganan nan. To me yasa? Domin abin da yake hannun shi ne, we don't know. To wannan abin ga da ya faru, Sheikh Abdul Jabbar cikin karatu sai ya yi bold, ya kira yayan shi, ya ce yayan shi ya zo ya yi mubahalan nan. Shi kuma yayan shi Karibu, shi kuma ce ya yi mubahalan nan. To shi yayan Karibu da Malam Abdul Jabbar ya ce ya zo da shi da yayan shi su yi mubahalan nan, sai yayan shi nan ya ce wai kare a yi wani mubahala ko ba buƙatar wani abu, a bar ma Allah mutuwan kanin shi nan kuma yayan wato Malam Abdul Jabbar, in ji Sheikh Karib. Sheikh Karib ya ce wa bar ma Allah. Sheikh Abdul Jabbar kuma ya ce la, ba bari ma Allah, tun da guba ne aka bashi ya ci ya zama ajalin shi, ya kamata a yi mubahalan nan tun nan. To wannan lokacin nan wannan ɓangare na Karibu sai suka doki wannan maganan da Malam Abdul Jabbar ya ce a yi mubahalan nan, suka doke shi da zafi, suna gan kamar takaka zai ce ya zo yayan shi ya zo su yi mubahala akan wanda ya ba kanin shi kuma yayan Malam Abdul Jabbar guba, wai takaka, how? To nan shi kuma Sheikh Abdul Jabbar yana sai kuma firm, ya ce dole shi an yi wannan abin nan, ran shi ya bata, ba shi cikin kwanciyar hankali. Ya ce bai kamata a ce an ba yayan shi guba ya ci kuma ya zama ajalin shi kuma a ce wai a yi shiru a bar ma Allah ba. Ya ce no, ya kamata a yi mubahala. Wannan lokacin nan bincike na tarihi ya nuna shi ne abin da ya kawo zafi tsakanin Sheikh Abdul Jabbar da kuma yayan shi Karibu. Sheikh Abdul Jabbar ya ce inda yayan shi nan bai yadda ya yi mubahalan nan ya wanke kan shi ba, to shi ba zai samu jituwa da shi ba, domin abin da ya samu wato Sheikh Aliyu Hawas ya ci mishi rai, yana so ya gane kuma gaskiya. Shi sa yana rokan yayan shi ya yi mubahalan nan, ya wanke mishi shakku, ya wanke ma al'umma shakku, ya san kamar bai da hannu ciki.
Wannan Sheikh Abdul Jabbar ke magana. Yayan kuma ya ƙi yi mubahalan nan. To kai wannan maganan nan Sheikh Abdul Jabbar ya saya ya ce ba shi ba yayan nan har she ya wanke hannun shi cikin wannan kesin nan. Tarihi ne on Cable FM, muna kawo muku shine black and white, ba karawa ba ragewa. Kuma tarihi akwai versions daban-daban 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 wanda ke hannunka ko fanana Cable FM ka kawo. To wannan maganan ga da ya faru tsakanin Sheikh Abdul Jabbar, duk mutanen da ke Kano da Nigeria sun san wannan tarihi, sun san Sheikh Abdul Jabbar ya kira zuwa yi mubahala, kuma sun san kuma kaman ba yi ba. To daga nan sai shi Malam Karibu, duk mutanen da Malam Abdul Jabbar ba su jituwa da shi, ba su ci da shi, sai ka gan sai su hada abota tsakanin su da Malam Karibu, sai su hada abota. To nan kaga matsala na wurin nan. Abotan da ake hadawan na menene? Shine wanda observers da dama suka ce an hada kai tun wannan lokaci ne a duba yanda za a yi da shi. Domin mai? Domin ana gan shi Malam Abdul Jabbarin wangana da matsala da shi, wangana da matsala da shi. To ga yayan shi kuma ya zo ce ya zo ya yi mubahala, to bari a haɗa kai da yayan nan ya so a samu a kakara mishi gwiwa kawai. To wannan tarihi Sheikh Abdul Jabbar an yi, an yi, an yi tsakanin shi da yayan shiga ciki. Sheikh Abdul Jabbar kuma ya saya ya ce bai da wani matsala in dai yayan shi ya yadda ya yi rantsuwa ya suka yi mubahalan nan, ya wanke hannun shi cikin wato guban da aka ba Sheikh Aliyul Hawas kafin ya bar duniya. Sai ana nan bayan an samu yayan shi ya haɗa kai da wa'anga mutanen, sai aka je aka yayyanko karatun Sheikh Dr. Abdul Jabbar da shi yayan shiga guda-gudan, aka team up kaman a zo a ce Sheikh Abdul Jabbar ya zage manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da aka zo da wannan wato magana cewa Sheikh Abdul Jabbar ya zage manzo Allah, sai aka zaɓe alkali wanda zai je zauna kan kujera yi alkalanci tsakanin Sheikh Abdul Jabbar da wanda suka mishi wannan sharin nan. Ta jama'a, wane ne alkalin da aka je aka ɗauko? Sai aka je aka doko aminin yayan shi da ya ce mishi ya zo yi mubahala da suke da matsalan nan. Sai aka je aka doko wannan aminin yayan shi Karibun nan, aka zo aka ajiye cikin kotu, aka ce shi zai zamo alkali tsakanin Sheikh Abdul Jabbar da kuma wato waɗanda suka mishi sharri cewa zagi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Nan ba shakka wannan tarihi da inda aka biyo da tsarin zaman da za yi da tsarin waɗanda yake za yi shawara da su da alkalin da za a cire, duka ya nuna alama kamar yayan shi yana da role ciki. Kuma wannan alkali Sarki Yola an gaya mishi ya fi da hannun shi cikin domin conflict of interest, ya kiya. Nan wasu suke wato gani kamar akwai wani abin da yake ya yi alkawari da yake so ya fulfill, shi yasa ya kifi da hannun shi, ya kiya ya fi da hannun shi cikin wannan kesin nan. Kafin a kama Sheikh Dr. Abdul Jabbar, gidan mahaifinsu Sheikh Nasiru Kabara rahimahullah yana cikin Kano. Mahaifinsu da ya bar duniya ya bar littattafai, akwai wurin karatu da sauran shi. Sheikh Abdul Jabbar yakan zuwa wurin nan, wurin wato library na baban shi, ya je karance-karance, ya duduba wani research, etc. Yayan shinga, according to information da aka making shi available to Cable FM, sai ya hana shi, ya zo da 'yan sanda su hana Sheikh Abdul Jabbar zuwa gidan baban shi, bai son shi wurin nan.
To wannan abin da ya yin, Sheikh Abdul Jabbar ya dame shi ƙwarai, domin yana gan zuwa wurin nan yana karatu da kuma researching da yake yi, yana kusa, yana samun kusa da wato baban shi, yana tunawa da shi, yana ba shi wani joy. Amma she gashi na wannan accessin kuma sai yayan shi Karibu ya hana shi. An yi, an yi, an yi ya bari Sheikh Abdul Jabbar ya tafi gidan baban shi, ya je makarantar baban shi, ya karanta littattafan baban shi, kamar yadda kowa 'ya'yan shi suke da right su access wannan abin. Amma yayan shi sai ya kiya, ya ce ba zai ba shi dama ba. Har aka kama Sheikh Abdul Jabbar, haka kashi kurkuku. Shi wannan yayan shi ya hada baki da wasu 'yan sanda, sai aka hana wato Sheikh Abdul Jabbar zuwa ya je karatu a cikin makarantar baban shi, library na baban shi. To wannan duka ya sa ma Sheikh Abdul Jabbar wannan pressure ne, domin a wai abin da suke buƙata, batun mubahalan nan ya je ya janye. In ya je janye wannan, to an buɗe mishi ya ta shiga, komi ya dace kenan. Amma shi Malam Abdul Jabbar ya ce wai mubahalan da ya ce a yin, in ba an yi ba, yana yi ma yayan shi wani kallo, har sai yayan shi ya yi wannan mubahalan, ya wanke mishi shakkun nan, ya wanke ma al'umma shakku kamar bai da annu da aka ba wato Malam Aliyul Hawas guba ya ci. To Sheikh Abdul Jabbar ya kiya ya janye wannan demand na wato mubahalan nan. Ya insist wai ya kamata wato for the sake of fairness a yi mubahalan nan, domin bai yiwa ya duba yayan shi Sheikh Aliyu Hawas a bashi guba, a jaji wai wani ya ce a bar ma Allah, shi kuma suna gan kaman sun san waɗanda suke da matsaloli da shi, amma ana gudu a yi mubahalan nan, wai ba zai yadda ba. To an waye gari da aka kama Sheikh Abdul Jabbar, aka kashe kurkuku, aka ce wai ya zage manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Cikin wasu abubuwan da aka ce in yayi an mai da kesin nan wato foolish case, a yi wurgi da shi. An kuma ka mishi magana cewa ya fito wannan batun mubahalan da ya ce shi da yayan shi su yin, ya janye, ya yi wurgi da shi. An kuma kawo mishi. To nan ka duba tarihin ga da kyau, yaushe shanin aka ce wani ya zage manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zamo kuma wuri wanga deal, wai ka janye shanin mubahala ya sa mai da shi wato foolish case? Bi mana cikin ɗaya kenan fawo, cikin ɗaya akwai abubuwa da daman da aka ce shi Sheikh Abdul Jabbar in yayi an janye wannan kesin ga. To shi ne muka ga muku tun farko kaman ba hujja kan wannan kesin cewa ya zagi ma'aiki, ba shi nan kwata-kwata, ba shi nan. Yanzu da suka daure shi a kurkuku, sai suna fama su bari ya yi wasu abubuwan da suke so. Kun gan wannan tarihi ya nuna kuma ya soma nunawa. Mun zo mu buɗe phone lines kuma mun zo mu ci gaba da sauran tattaunawar mu. Abu ne mai tsawo, mun zo mu buɗe phone lines na kamar da na faɗi. Mu saurara kasidan da na rubuta nan. Ni na rubuta wannan kasidan na wannan tarihin ga guda-gudan, na summarizing shi, na yi kasidan da shi. Mun buga da za mu sake bugawa, sannan mu doko kira kan line. In mutum ka zo ka yi magana minti 1, 2 ka sauke. Ba mu so wani magana mai tsawo ba. Ka zo ka kira, ka zo ka mai da shi kamar an ce ka zo ka yi dogon surutu ne. A'a, ka kira kawai ka yi magana minti 1, 2 ka sauke. Mun dawo right back.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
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 La
Ka ji tsoro, Allahu na kallon ka.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Ka hada baki ne fa don ku karya Jabaru.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Bayan rasuwan kaninka mai suna Aliyu, ka samu saɓani tsakaninka da Jabar.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Daga nan ka fara samu matsala da Jabaru, sai ka hada baki da makiyan Jabaru.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Malam Abdul Jabbar ya ce ka yi rantsuwa kaman baka da hannu cikin mutuwan Aliyu.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Malam Aliyu Hawas guba ka bashi, shi sa Abdul Jabbar ya ce a yi rantsuwa.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Malam Karibullahi sai ya mai da martani, ya ce a bar ma Allah mutuwan Malam Aliyu.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Malam Abdul Jabbar ya ce ba barin shi, tunda guba ka bashi, ya ce ya zama ajali.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Wannan shi ne matsala tsakanin Abdul Jabbar da babba yayan shi nan mai suna Karibu.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Da makiyan Malam Jabbar suka tashi yin sharri, sun kai ziyara ne wurin wannan Karibu domin su hada baki su karya Jabaru.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Daga nan suka yanyanke karatun Abdul Jabbar, wai ya zage Annabi mu Muhammad.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Allah, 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 kai ne muntakimu, ka kakkara makiyan Malam Abdul Jabaru.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Ni ne naku ne mai suna Fuadu, nake faɗin gaskiya cikin wannan lamari.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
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 Mun gode Allah sarki da muka faɗi gaskiya.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Kuna sauraron mu on Qibla FM, suna na Fuad Umar. Saura muna minti 10 mu gama wannan shiri. In kana sauraron mu yanzu nan, kana da wani magana ɗaya biyu da kake son ka kira ka faɗi, to mun buɗe phone lines nan, ka yi kira ka zo ka yi magana. Mun doki wani kira ne ɗaya ko biyu, ko mu decide mun kulle line, ya depend. Amma kana saurara yanzu yanzu nan, za ka kira ka shiga cikin tarihi. Mu muna faɗin gaskiya ne. In muka faɗi gaskiya, in ka ce kana da wani version daban ne, sai ka kawo wannan kuma. In muka tankade, in akwai wani gaskiya cikin kuma mun faɗi. Shine maganan nan. Amma kar ka kawo wani abu gaya. Qibla FM ba a zuwa gaya, ba kawo wani abubuwa gaya-gaya nan, ba zuwa yi magana gaya, ba shigowa gaya, rubutowa ma ba yin shi gaya.
Ga wani kira kan line. Salam, ya suna, daga ina ke kira?
Mustapha, suna na Abubakar Bashir, Kano State, Nigeria.
Daga Kano State, welcome to Qibla FM. Duniya na sauraron ka.
Magana da nake da kai yanzu kai tsaye, ina cikin masallacin Ashabul Kahfi na headquarter na Kano State din, muna zaune muna sauraron shirin ka da masoya gaba ɗaya.
Masha Allah.
To Mustapha, wannan abu da kake tattaunawa dai ba abin da za mu ce sai godiya da mu ƙara ƙarfafa ma gwiwa akan ka fito da gaskiya duk inda aka wani kulle-kulle aka binne ka tono shi, musamman ma akan karibin nan na yayan Malam Abdul Nasir Kabara.
Na muna jin Muna jin ka da kyau, duniya na sauraron Duniya na sauraron ka.
Mustapha, kana tare da ni? Kana tare da ni? Yawwa. Wato shi wannan karibin baƙin ciki da hasada da kisisina da makirci ne yake damunsa.
Subhanallah.
Domin muridansa ma gudunsa suke, yanzu ba shi da kowa, duk gudunsa ake saboda baƙin hali irin nasa.
Hasada bai da kyau.
Ya tarwatsa gidan mahaifansa, ya tarwatsa gidan mahaifansa, ya tarwatsa 'yan uwansa. Ba shi da kirki, ba shi da adalci. Mugu ne, mugu ne, makiri kuma, makiri na gaske. Wallahi Mustapha.
Subhanallah.
To
Allah sa ya tuba, Allah sa ya tuba ya gane kurakuran shi.
A irin waɗannan mutanen ba sa tuba, ba sa tuba. Ai da za su tuba da yanzu sun tuba.
In bai tuba ba Allah ya kakara shi.
Ba sa tuba.
Eh, in bai tuba Allah ya kakara shi, wannan ba shakka.
Ai mu addu'ar da muke mai, Allah ya rugurguza shi, Allah ya karya shi da shi da makircin da makiran da suke kusa da shi.
A duk makiri Allah karya mai shi. Mun gode maka da kira, dan wa daga Kano, Nigeria. Mun gode. Kuna saurara mu on Qibla FM, suna na Fuad Umar. Gaskiya ne, makircin mutum kana yin shi kaki bari wa kana ji, to ba shakka Allah ya kakara ka, sai ka bari kakab. Ga wani kiran nan. Salam, ya suna, daga nake kira?
Assalamu alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Hassan Umar Aljabbari daga Kano, Nigeria.
Welcome dan wa, murna muke jin muryanka, duniya kuwa na sauraron ka.
To alhamdulillah Mustapha Adu, Allah ya saka ma da alkhairi, Allah ya raba ka da duniya lafiya, kuma Allah ya raba ka da sharrin masharranta.
Amin.
Duniya da lafiya, ya kare ka daga karewarsa.
Amin.
Allah ya ɗaga ka da wasa. Allah ya yi ma abin da kake so, Allah ya biya ma bukatunka duniya da lahira.
Kai kuma amin ya rab.
Kuma iyaye kana tare da su, Allah ya raba ka da su lafiya.
Amin.
Idan sun rasu su
Amin. Amin. Addu'a yake yi mai kyau. Amin. Ya samu matsalar network. Amin. Amin.
Mu ma da muke cikin wannan jarabawa da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora mu a kai, to Allah ya ba mu ikon cinye jarabawa.
Amin.
Allah kar ka ba mu girgizar imani ta sa mu rabu da wannan gaskiya dan roman duniya.
Amin. Amin.
Allah ka tsare zuciya, Allah riƙe mana zuciyarmu duk yanda za a ruɗe mu da kuɗi, Allah ka sa mu tsaya bayan gaskiya kyam bijahil Mustafa sallallahu alaihi wasallam.
Na sallah.
To Mustapha Adu, game da wannan magana da ake ta a shahidul masmum a Sheikh Malam Ali Al-Hawasu, Allah ya jaddada rahama ga kabarinsa.
Amin, amin.
Dan tsarkin zuciya sallallahu alaihi wasallama.
Amin.
Wannan magana ce faɗin gaske matuƙa gaya. Before a kashe a ba a Sayyid Malam Ali Al-Hawasu guba, akwai waƙi'o'i da suka faru ɗaya bayan ɗaya wanda za ka tabbatar da cewa wanda ake zargi shi ya aikata wannan abu. Na farko Mustapha Adu, a gidan Malam Kabara akwai lokacin da ta kai ta kawo masallacin da ake sallar asuba, ta kai ta kawo wanda yake jagorancin cewa shine halifan Kadiriya na Afirka ko kuma na Najeriya. Ta kai ta kawo ba a sallar asuba a ciki. Sai wannan bawan Allah mai rasuwa Liman Ali Kawasi ya ga to tun da shi ma ɗa ne wanda yake cikin gidan kuma yana da haƙƙi da zai ja wannan sallah, wallahi ya zo ya ja sallah ta biyu, ya ja sallah ɗaya. To ta biyun da ya zo, wannan shi mutumin da ake zargi wallahi ya sa yara ƙananu 'yan cikinsa Suka zo suka gaggaura masa mari, suka yaga masa kaya, kuma suka ce kar ya koma zuwa wajen wannan sallar. Liman Aliyu Kawasu ya tara ya nasa ya nasa ya daina zuwa wannan masallaci. Sannan wannan mu a gabanmu aka yi, ba labari aka bamu ba. Wannan ido, wannan ka faɗa ka rubuta ka aje, Mustapha Adu, da ruwan gwal. Akwai lokacin da Liman Aliyu Hawasi ya zo zai buɗe masallaci a ƙofar Wambai. Kana fita ƙofar Wambai ga masallacin nan. Wallahi an zo ana zikiri, an zo gab da Juma'a, wallahi sai ga jami'an tsaro sun zo mofal da bindigu da tiyagas, aka dinga baza mana tiyagas. Wallahi mofal ɗin nan suna zuwa suka dinga zabga masa mari, suka dinga marinsa, suka yaga masa kaya, suka wulaƙanta shi. To wallahi Liman Aliyu Kawasi da ya ga wannan abin ya ƙi ya ƙi cinyewa, shine ya rubuta wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari na yanzu takarda da ofishin gwamna, shi wannan Gandu mara albarka, ya tura musu takardu cewa fa to a gidanmu akwai yayana yana mun barazana, to idan na mutu fa shine. To wallahi tallahi da yake kasan Najeriya, billahi la ilaha, in dai kai ba mafiya ba ne Mustapha Adu, in dai kai ba mafiya ba ne, duk abin da za a yi ma to kawai an ci banza. Wallahi to gashi dai ta Allah ta kasance, suka zo suka shayar da shi guba ya rasu. Kuma hujjoji suka tabbatar da cewa eh, lalle fa guban nan aka bashi. Kuma guban nan a farkon farawa Malam Abdul Jabbar bai zargi kowa ba, su wa'annan da suke a gensin ɗin malam su suka tabbatar da cewa eh, su suka ba da guban nan. Kuma hali ya nuna shi kansa Maulana Amirul Wa'izi na sau biyu, sau biyu ana ba shi guba. Na rantse da tsarkin mulkin Allah, sau biyu ana ba Malam Abdul Jabbar guba. Kawai dai Allah ne bai yi ba, kwanansa ya ƙare, shi ma da tuntuni ba a zo wannan marhalar ba. To mu dai ala hayya alin kullum abin da muke faɗa, duk fa abin da mutum zai yi na zalunci, to ya tuna fa akwai iyayen gidansa, akwai su Fir'auna nan sun wuce. Yau ina Fir'auna wanda aka ce ya shekara ɗaiɗaiɗai shekara 40 ko atishawa bai yi ba yana kan gadon mulki saboda izza. Yau ina Fir'auna? Idan ka je gidan tarihi ka gan shi, za ka yi masa kuka don tausayin halin da yake ciki. To duk abin da mutum zai yi, ya ji tsoron Allah. Idan ka tunanin babu Allah, to duk ranar da Allah ya danƙe ka, za ka gane baka da wayo. Kuɗi da gida da motoci, wallahi a duniya ka tafi ka bar su. Halinka da ka aikata na alkhairi shi can za ka je ka samu, da mummuna da na alkhairi shi za ka samu wajen Allah, Allah zai ma hisabi. Wannan wallahi Mustapha Adu, na rantse da tsarkin mulkin Allah, wannan yaya na Malam Abdul Jabbari, to mu dai ba za mu ce komai ba, amma akwai magan
Na'am. Line ka samu wannan break kuma. Mun gode da kira dan wannan. A lokacinmu ya kusa, ina ce mun doki one last call, kira ɗaya, muka dawo mun zo mu ci gaba da sauran tattaunawar mu. Mun doki kira ɗaya kuma. Website na Qibla FM shine www.qiblafm.com. Mutum kana buƙatar namban mu da ake ɗauka ya kira da shi, to ka hau kan wannan site nan, www.qiblafm.com. Amma ka tuna ba kira gaya, kar ka kira gaya, ka shirya wani abin da yake yana shigan kwakwalwan da yake kana da hujja kai, sai ka kira ka zo ka faɗi. Amma ka zo gaya kawai, za ka zo kaya ya sauke ka cikin gonan Fuad Omar, kaya zai sauke ka cikin gonan Fuad Omar, wannan ba shakka. Kiran nan suna bugin junansu domin ɗaya kawai za mu doki kuma mu gama wannan shiri. Next episode muka dawo mun ci gaba da sauran magana. Ga wani kira nan. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Wa alaikum assalam, Mr. Fuad. Sunana Muhammad Awal daga Bahrain, Manama.
Masha Allah.
Masoyin Sheikh Abdul Jabbar, masoyin manzon Allah, masoyin Mr. Fuad.
Allah kiyaye ka, muna fata Muna godiya kawai, muna maka fata alkhairi.
Ina muku fata alkhairi.
Duniya kuma na sauraron ka.
Na'am. To, ina ma masu saurare fatan alkhairi da Mr. Fuad. Ubangiji Allah ya sa a tashi lafiya, kuma Ubangiji Allah ya gaggauta bayyanar da adalcinsa ga bayinsa da ake zalunta a duk inda suke a doron ƙasa.
Amin ya rab.
Maganan gaskiya, Mr. Fuad, al'amarin gida, ko in ce al'amarin issue na Abdul Jabbar da wannan yaya nasa, to abu ne wanda dai ya wuce tunanin mutane, wanda duk mai hankali babu abun da zai iya yi sai dai ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda wannan mutum dai wanda ya san tarihi na addini, kuma abun ba zai ɗan rikita shi ba, saboda yanayin yadda abubuwa suke faruwa. Kasancewanka jini ɗaya da mutum, ko ɗakin ku ɗaya da shi, ko mahaifin ku ɗaya, ba shi ke hana cewa in kana kan gaskiya kuka saba da shi ba zai iya cutar da kai ba. Kaga zai iya kashe ka, zai iya goyon baya a kashe ka in bai yi a ɓoye ba. Akwai in yanayi ya ba da yayi a ɓoyen abun yake yiwa zai iya fitowa, kamar yadda muke kallo a yanzu. Ai sun ta yi a ɓoye a bayan Abdul Jabbar. Kullum ina maimaita, ni ba dan Ashabul Kahfi ba ne, amma ni ban yarda da zalunci ba, kuma ban yarda a zalunci wanda ma muke da sabanin fahimta ko addini da su ba.
Irin mu kenan, independent people.
Na'am. To shine wannan. To shi kaga su yan Ashabul Kahfi, abinda zan roke su shine, zan kuma ba su shawara shine su shagaltu da addu'o'i, su fawwala ma Allah lamuransu gaba ɗaya. Wannan jarabawa ce kuma za ta wuce, domin duk tsawonta akwai wa'anda aka jarabta kafin shi Malam Abdul Jabbar da kuma ɗalibai a nan ƙasa ɗin sosai, musamman masu wasu irin aƙidu daban-daban. Misali, an jarabci, misali zan ce akwai wani malami da aka yi mawa haka, Malam Zakzaki, da shi da almajiran shi kusan tsawon shekaru. An yi kes wanda ya fi wannan zafi. Gwamnati ne da wasu irin mutane aka haɗu ƙasan gaba ɗaya ma, da gwamnatin da 'yan izala da 'yan kowa da kowa da aka Abdul Jabbar, aka sa bindigu kuma aka ɗaure shi, kuma aka ce za a yi shari'a. Babu, ka gane, Mr. Fuad, babu yadda za a yi kana da gwamnati kuma ka ce za ka yi wai za ka yi wani ya shari'a da kai, in dai ba Allah ya kawo mai mafita ba, to ta ya za a yi wannan mutumin ya iya fita? Gwamnatin nasu ne, kuma su suka yi attacking ɗin shi, kuma suka ɗaure shi, aka hana shi je ganin likita. Amma da ƙarfin Allah da ƙarfin addu'o'i sai gashi da kansu kuma suka amince a saki. An yi lauyoyin sun yi yadda za su yi, lauya kuma ya zo ce dole a saki. Wani abu ne wanda baka da wani ƙarfi. In mutum ya damu yana ganin yana da ƙarfi na iko da mulki da bindiga da dukiya da sojoji da wani tarkace ne da 'yan iskan gari, to kai in har kana kan gaskiya, kana tare da ubangijin da ya fi komai ƙarfi, ubangijin ƙarfi. So in ka koma gare shi, ka gabatar da uzurorinka, ka ta kuka a gare shi, addu'o'i ba kakkautawa, babu shakka zai ji ka kuma zai amsa maka. Ko da ko a lokacin da kake so cikin gaggawa ka ga bai faru ba, to ka jira, lokaci ne. Allah zai tona asirin waɗanda suka yi zaluncin, domin ita gaskiya wata abu ne wanda duk in duniya za su haɗu, kai kaɗai kana kan gaskiya, suna kan ɓata, su taru su rufe ta, to sai Allah ya bayyanar da ita.
Ba shakka, ba shakka.
So su daure su ci gaba, su shagaltu da addu'o'i, kar su damu da wai rikicin da yake faruwa tsakanin su, wanda gwamnati zan ce da Wahabiyawa suka kutso cikin su da ɗaliban karibin suke haɗa su fitintunu haka. Suna ƙoƙari ne su shagaltar da su da barin addu'o'i da abin da ya dace da hadafin su, su mai da su kan wani tunani na faɗa ya su ya su su ma manta da shi Abdul Jabbar. Duk wani abin da zai gitto musu su manta da shi kawai, addu'o'i kawai shine mafita, su koma ma Allah. Ubangiji Allah ya gaggauta kawo mana ƙarshen wannan karibu da kuma su waɗanda suke goyon bayan wannan zalunci.
Mun gode.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, dan wa daga Bahrain, Malam Muhammad, Allah saka da alkhairi. Kuna sauraron mon Kibla FM, suna na Fuad Umar. Salam, ya suna, daga nake kira?
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Sunana Halifa Aljabbari Ogere.
Daga ina?
Daga garin Ogere, Ogun State.
Ogun State. To, welcome to Kibla FM. Go ahead.
Ogere ba. Yauwara Mustapha Umar, Allah ya saka maka da alheri.
Amin.
Wannan shiri da kake muna jin daɗinsa sosai. Yau kimanin shekara ɗaya kenan in ana program ina so in kira, in na kira Allah baya ba da ikon ɗaga mun waya.
Ayo.
Sai yau na samu ka a waya aka ɗaga kira na.
Masha Allah. Masha Allah.
Dama wannan program da na ji ka buga kan Karibu.
Shi dama Karibu ai ba ma iya kaɗai malam yake neman rayuwarsa ba, 'yan gidan nasu gaba ɗaya, duk wanda yake da saɓanin fahimta da shi sai ya nemi rayuwarsa. Gashi ya nemi rayuwar Shek Bazulla, kowa ya sani wannan ƙararra ce.
Dan wa kaga wato na Sheikh Abdul Jabbar waye mubahala ya wanke kanshi. Kai naka kana da wani evidence daban ne ko dai kan me kake maganan ga? Na'am? Oh, mun lose wannan kiran na. Too bad. Domin kaga inda aka yi ka ce me shin kana da tabbas daban ne don ka ce me shi ya yi mubahala. Kaga shi sa dan wannan ya zo ya maganan shi. Da Sheikh Abdul Jabbar wai in yayi mubahala ne ya wanke kanshi, shikenan komai ya gama. Amma yayi shi kuma ya yi. Amma shi yayin ya shi dai ba zai yi wannan ba. Wurin Sheikh Abdul Jabbar ya ce a'a, in dai ba yi wannan mubahalan nan ba, kai hankalin shi bai kwance da yayan shi nan, yana shakkan shi, yana shakkan shi. Domin tsakanin camp in shi da camp in ya wato marigayin akwai zafi kafin a bashi guban nan. Akwai zafi just before a bashi wannan guban nan. Shi sa wannan maganan nan, mubahalan nan ya yi interesting wata rana in an yi shi a shaida ya so a maganan nan duka ya kwanta da ya yi kyau ƙwarai. Amma you never know, maybe ya happen, maybe kuma bai happen. Amma in bai happen ba, Ubangiji Allah Azza wa Jal ya yi yanke hukunci cikin wannan case in nan daga can Darussalam, ya yi wannan aikin nan. Amma daɗin abin da in mutum in ka yi shi wannan zamanin ga ka wanke shakku, ka clear kanka, ya so abin tafiyan ya yi kyau. Amma rashin, domin gaskiya na Allah, mutum a bashi guba, daktoci su gwada kaman guba aka bashi, sai a ce kara yi bincike, kara yi bincike, a bar shi, a bar ma wurin nan. Gaskiya ko wani ya maka wani duba da cewa a bar ma Allah nan, wani ya wani duba, wasu kuma sun ce ba wani abu ba ne, a bar ma Allah kawai, shi zai ji wannan abin nan. Amma kari wannan ya sa ka doki kiyayya kan mai shi da ya ce ka yi mubahalan nan, ya zamana ko menene ya same shi na shari duka ka celebrate. Duk wanda kuma ya niyya zai mishi makirci, shi a gan kai da mai shin kuna ci tare, kuna sha tare. Wurin nan ake gan laifin yayan shi nan ƙwarai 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 ƙwarai. Gashi alkalin da aka aje cikin case in Sheikh Dr. Abdul Jabbar, aminin yayan shi nan ne. Hototu na ya fito ya nuna wannan. An ce zo karyata kuma bai ya karyata ba wannan alkalin da gashi nan. Shi kuma ya kamata ya zo yi mubahala kamar bai san wato Sheikh Karibu ba. Ya shi alkali Sarki Yolan nan ya zo yi mubahala shi kuma. Shi kuma bai yi mubahalan shi ba. Sarki Yolan bai yi nashi ba. Ga final caller nan. Salam, ya suna, daga ina ke kira? Salam alaikum. To wannan kiran ga too bad, too bad, ya samu matsalar network, kuma gaskiya lokacin mu ya kai za mu kulle phone lines na mu gama wannan shiri. In Allah ya yarda mun dawo mu zo mu ci gaba da sauran tattaunawanmu wanda zai zama wato very revealing. Muna fitowa da wato shirye-shiryenmu a kawo shi yanda yake black and white, za a je maka shi ba karawa ba ragewa. In wani ya saura wani version na hannunka ne ka kawo. Akwai karatun da Sheikh Abdul Jabbar ya yi mai sawo inda yake batun wannan guban ga, inda yake nanatawa batun mubahalan nan, akwai shi. Mun examine wannan duka, mun ji abin da ya faɗi ciki. Babu, ba yi wannan mubahalan nan ba. Kuma in aka yi kuma da yana da kyau, in aka yana da kyau. Wasu na nan ba shi an yi za su ce kaman bai make sense ba, wasu kuma na nan sun ce an aka yi shi ya fi alkhairi, shi zai bari a gane wato gaskiyar magana. Amma in dai ba yi ba, su suna gan kaman Sheikh Abdul Jabbar yana da right ya samu shakku cikin wato abin. Amma in an yi to shi kenan, kaga Sai mai shi ya fi kamar ya samu abin da ake nema domin a fita cikin shakka. Shakkun ya yi yawa yanzu. Mubahala da yana da kyau, addinin mu ya yarda da shi. Manzon Allah ya fito su yi tsakanin shi da wasu makaryata, makaryatan suka ji tsoro suka gudu. Isa zamanin mun aka ce ayi mubahala, in ka ki fitowa ka yi, ka gane maka duba kaman baka da gaskiya, amma ka yi shi ka gan kaman ka yi sau, ka ji sauƙi, ka ji sauƙi jikinka. Ba da jima ba za mu dawo mu ci gaba da sauran tattaunawar mu. Suna na Fuadu Umar from Qibla FM. Ina hope dukanku ku have a good day, sannan kuma ku kasance kuna wato kiyaye hakkin mutane. Ko baka da wato wani, baka son wani, kar ka je ka hada kai baki da wani domin ku bata mishi, domin akwai wani zafi tsakaninku, bai da kyau. Mutum ka stay positive kowane lokaci, ka base kan fact and evidence, abin da ke gabanka wanda ka yi bincike shi ka yi magana. In wani na da kari ne ya kawo version nan. Haka muke Qibla FM. In ba ka kawo ba wanda muka discover, baka hana mu faɗi wannan, mun faɗi wannan. Wanda kake da shi na kari, bismillah, ka kawo wannan kuma a examine, ya so a yi magana kai, sai a auna guda biyun nan a gane factin nan. Mun zo mu baku tarihi kaɗan, mun dawo ba da jima ba ciki ko Allah mu ci gaba da sauran tattaunawar mu. Until then, na ce muku peace.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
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 Karibu ka ji tsoro, Allahu na kallon ka.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Ka hada baki ne fa don ku karya Jabaru.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Bayan rasuwan kaninka mai suna Aliyu, ka samu saɓani tsakaninka da Jabar.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Daga nan ka fara samu matsala da Jabaru, sai ka hada baki da makiyan Jabaru.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Malam Abdul Jabbar ya ce ka yi rantsuwa kaman baka da hannu cikin mutuwan Aliyu.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Malam Aliyu Hawas guba ka bashi, shi sa Abdul Jabbar ya ce a yi rantsuwa.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Malam Karibullahi sai ya mai da martani, ya ce a bar ma Allah mutuwan Malam Aliyu.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Malam Abdul Jabbar ya ce ba barin shi, tunda guba ka bashi, ya ce ya zama ajali.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Wannan shi ne matsala tsakanin Abdul Jabbar da babba yayan shi nan mai suna Karibu.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Da makiyan Malam Jabbar suka tashi yin sharri, sun kai ziyara ne wurin wannan Karibu domin su hada baki su karya Jabaru.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Daga nan suka yanyanke karatun Abdul Jabbar, wai ya zage Annabi mu Muhammad.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Allah, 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 kai ne mun Takimu kaka karama ke ya Malam Abdul Jabaru.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Ni ne naku ne mai suna Fuadu, nake faɗin gaskiya cikin wannan lamari.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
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 Mun gode Allah sarki da muka faɗi gaskiya.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
La ilaha